To alhamdulillah, wannan Kaulaha tsohuwar gari kenan da ake ce ma Launa, inda gidan mahaifin Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, waton Sheikh Abdullahi mahaifin Shehu Ibrahim, inda gidan nasa yake. To wannan farin gida da kuke gani, to shine gidan na mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ga hoton mahaifin nasa nan, ga hoton shi Shehu nan a ƙofar shiga gidan kenan. To insha Allah za mu shiga wanga gida, gida mai albarka, mu ɗauki bidiyon mu nuna ma 'yan uwa su ga wuri mai albarka, wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkanta da albarka mai yawa, wadda kuma wannan albarka alhamdulillah ita ce ta gama duniya duka gabaki ɗaya. Nan shiga cikin gidan kenan, nan shiga cikin gidan kenan. To nan wannan gida da kuka ji na ce yana da albarka, ba wai dan shina gidan mahaifin Shehu Ibrahim kaɗai ba, sai ma a ce ma duk karatun da Shehu Ibrahim ya yi a wannan gida ya yi shi. Wannan gidan da kaka gani, gidan baban na Shehu kenan. Allahu akbar, ka gan shi. Duka karatun da Shehu Ibrahim ya yi a wannan gida ya yi shi. Ba gidan ba ma kaɗai, bari kun ga wannan ɗakin da za mu shiga. To shine ɗakin da Shehu ya yi karatu a hannun mahaifinsa kafin Allah shi ma mahaifin cikawa. Kuma daga nan Shehu bai sake karatu wajen wani malami ba, saboda duk wani abu da ake buƙata na ilimi da al'ulum, Shehu ya same shi. Ana ce al'ulumul marsuma. Allahu akbar, kaga wannan ɗakin shine haka. Assalamu alaikum. Nan shigowa cikin ɗakin kenan. Wannan ɗakin, ɗaki mai albarka, wuri kuma mai albarka kenan. Allahu akbar, ɗaki mai albarka kuma wuri mai albarka kenan. A me yasa na ce muku haka? A wannan ɗaki ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu wanda yake a wannan gidan yanzu haka yake zaune, a Sheikh Munhamin na kenan. To na je a bakin shi bare da muka zo ziyara, kuma kila yawancin ku sun ga wannan bidiyon wanda ina tarjama, yake cewa yayansa Baba Lamin ya gaya masa cewa Shehu Ibrahim ya gaya ma Baba Lamin cewa kullu ma siwa alquran ta'allamtuhu fi hadhihi al-ghurfa. Yace duk karatunsa, duk iliminsa, in bancin karatun Alkur'ani mai girma, Shehu ya ce to ya karance shi ne a cikin wannan ɗaki. To don Allah, ɗaki mai albarka na wannan ɗaki ko ba mai albarka ba? Albarkatu dai ke, ba albarka ɗaya ba. To shine wannan ɗaki. Kuma Shehu Almunhamina ya ce kuma gine-ginen shi ne ba a canza ba. Ya ce kuma wannan nan labulaye da shimfiɗu su ɗaya an ka canza, amma wannan tsohon gado tun zamanin Shehu Ibrahim ne. Amma ya taɓa hannu nan wurin, ya ce fi hazihil buqatil mubarak.